An fitar da jadawalin wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, inda Arsenal za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, a yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mai riƙe da kofin zakaran nahiyar Turai za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Arsenal ita ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto a yayin da ta doke Porto don isowa nan. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba ta yi kamfe mai ban sha'awa ba a gasar ta na gida, wanda hakan ya sa martabarta ta yi mummunan barna. A wannan ɓangaren kuma ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Real Madrid za su kara da juna mai ƙayatarwa. Wayannan ƙungiyoyi biyu ɗin dai sun haɗu a wasan kusa da na ƙarshe a kakar wasa da ta gabata, bayan da suka tashi 1-1, wato kunnen doki a wasan farko. Amma bayan da suka dawo stadium mai suna Etihad, amma an daidaita su da ci 4-0 a hannun Pep Guardiola a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City din. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a wasan zagayen. Waɗanda shine karon farko da ƙungiyoyin biyu din suka haɗu a wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Duk da cewa sun yi rabon nasara a wasanni biyu da suka fafata a matakin rukuni a shekarar 2018 zuwa 2019. A yayin da ita kuma Barcelona za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Barcelona za ta buga wasan farko a birnin Paris 9 ga watan Afrilu, sannan kuma daga nan ne Barcelona za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a filin wasan ta na wucin gadi a ranar 16 ga watan Afrilu. Barca idan ta samu nasarar hayewa zuwa matakin gaba, za ta haɗu da ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Wasan da yana nufin idan Barcelona ta tsallake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, za ta yi haɗuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico ko Borussia Dortmund domin samun gurbin wasan ƙarshe. Hanya ɗaya tilo ne Barcelona za ta yi fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko kuma City Pep Guardiola shine idan har ta dangana wasan ƙarshe. A bisa yanayin tsarin da aka haɗa, ba lallai su haɗu da wannan ƙungiyoyi biyu din ba, sai dai illa wasan ƙarshe. Amma ana iya ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City idan ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, za ta iya haɗuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ƙungiyoyi biyu da suka samu nasarar zuwa wasan ƙarshe za su fafata wasan ƙarshe a filin wasa na Wembley da ke birnin London, kuma za a fafata wasan ne a ranar 1 ga watan Yuli.
Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.